Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na 24. Kina nufin Zinat ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta tare da dafe kai. Zinat ta rasu, ban nemi yafiyarta ba, wa iyaz billah. Tsaki kawai Nabiha ta yi sannan ta ce, ashe tun a lokacin ka san komai amma shine ka ɓoye. To ga ɗiyar Zinat nan, ka mayar da ita gurin dangin ubanta su riƙe, ni ba zan iya ba. Dakata malama, ya dakatar da ita yana kallon ta rai a ɓace. Yarinyar nan da kike gani a yanzu haka daga gurin mahaifinta take, kuma idan kin ji gatan da ya yi mata sai kin yi mamaki, a hakan ma bai san ita ɗin 'yar shi bace, ina ga ya sani. Zan mayar da ita kamar yadda kika buƙata, amma ni baki isa ina tsaye kina faɗa min maganganu son ranki ba. Baki da wannan arzikin kuma kin yi asara wallahi, jinin ku ɗaya da Zinat, uwa ɗaya uba ɗaya, amma kike ƙin abin da ta haifa, kuma na san ba zai wuce saboda tawayar ta ba. Da naki ɗan ne fa, wallahi wannan abun kunya ne, kuma kai kana mijinta amma ka kasa nuna mata mahimmancin ɗan uwa. Ko dan a baya ba zan manta ba, a gaban surukan Zinat kika riƙa cewa cikin shege ne, daman ita karuwar gida ce. Ko za ki tona asirinta ba a gaban iyayen mijinta ba, amma da yake baki da kishin ɗan uwa ko kuma kina mata baƙin ciki ta auri mai kuɗi. Ashe dai abun bai tsaya kan Zinat fa, har jininta ba za ki iya riƙewa ba saboda ba ta raye. To ki sani insha Allah wannan shine ganin ki na ƙarshe da za ki yi wa wannan yarinyar. Da sauri kuwa ta kalle ta, ita kuma kanta yana ƙasa tana ta hawaye. Dama bana so na katse maka magana ne, amma ni bana biye mata akan wannan abu. Ita kanta Abla za ta shaide ni akan hakan. Saboda haka ina so dan Allah ku daina yanke hukunci akan abin da baku sani ba, kuma ni ba zan bari Abla ta je ko ina ba. Ba zan zauna ba, ta furta tana kuka tana kallon Mustapha. Abba, an ce ciwo na yana da matuƙar haɗari. Ina so na samu farin ciki. Tun ina ƙarama na gane ba ta so na. Ban taɓa jin ta yi wa mahaifiyata addu'a ba, sai dai ta faɗa mata maganganu masu zafi. Akwai ranar da na roƙe ta kan ta yafe wa mahaifiyata ko da za ta ci gaba da baƙanta min, amma ta ƙi, ta riƙa aibata ta. Duk da ta san tana kwance cikin kabari. Ni kuma tana nuna min tsana ƙarara. Ta sanar min babu yadda za ta yi ne shi yasa take zaune da ni, amma ta tsane ni. Don haka ni ma yanzu da na sake mallakar hankalin kaina ba zan taɓa zama inda ba a so na ba. Ko da ba a ga mahaifina ba, daman na dawo ne saboda kai Abba. Na san hankalinka a tashe yake, kana neman inda nake, shi yasa da na samu lafiya na zo. Shekaru ne a kwance ba ni da lafiya, shi yasa ma ba ka gan ni ba. Ta ɗan yi shiru tana shashsheƙa. Kuma tafi, ya faɗa tare da juyawa ya fita. Mami, na gode da haƙurin zama da ni da kika yi na tsawon shekaru. Abba, na gode da ilimi, sutura da jajircewarka a gare ni. Ba zan manta wannan karamcin ba. Na san dama mama ba za ta taɓa bari na zauna ba. Daman ni ma ban zo da niyyar zama ba. Kuma tun a gate mai gadi ya sanar min Hamdiya ta warke, kuma na yi farin ciki da haka. Sannan Abba, duk kuɗina da ke gurinka da wanda ka juya min, wallahi na bar maka halak malak. Tana gama faɗa ta juya ta fita. Cikinsu babu wanda ya iya magana. Tana fita ta tarar da shi jikin mota ya dafe kansa. Tana ƙarasawa gabansa ya ɗago yana kallon ta. Waye kai? Me alaƙarka da mahaifina? Ina zan gan shi don Allah? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ki kwantar da hankalinki Abla. Yanzu kika shigo ƙasar kuma kina buƙatar hutu. Yanzu dai zan kama muku ɗaki a hotel. Zan kama muku standard room. Don Allah ina son na sani. Hankalina sam ya ƙi kwanciya. Wallahi don Allah ka taimaka min. Sai kuma ta fashe da kuka. Abla, ya ambaci sunanta, ita kuma bata kalle shi ba. Ni ma kamar mahaifi ne a gare ki domin mahaifinki amini na ne. Ina mahaifina yake? Yana nan, kuma da na sanar masa na ga ‘yarsa zai zo. Ina mai tabbatar miki da zai zo. Lallaɓa ta yi har ta haƙura suka tafi. Ya kai su babban hotel ya kuma kama masu babban ɗaki, sannan ya biya kuɗi masu yawa wanda in sun buƙaci abinci ko abin sha. Ji yayi kamar ya ɗauke ta su tafi gidan shi, sai dai yana tsoron abin da zai je ya dawo domin yadda Abla take musaka ga kuma almajira ta ɗauko wadda ko fuskarta ba ta bari a gani. Ya san ba lallai matar shi ta fahimta ba ko kuma ta zauna da su tana ƙyanƙyamin su. Jiki a sanyaye ya ƙarasa gidan shi. A falo ya tarar da Aimana tana yi wa autanta homework. Yana shiga ta ɗaga kai ta ce, Barka da zuwa, honey. Yauwa, ya furta yana zama ɗaya daga cikin kujerun falon. Ya na ka dawo jiki a sanyaye? Ai mana yau dai na ga ɗiyar Irfan. Wani Irfan? Irfan dai nawa da kika sani. Yaushe yayi aure? Ba na baki labari ba? To ashe dai da gaske cikin nashi ne. Yarinyar ta girma ta zama budurwa. Kuma abin da zai baki mamaki shine ya kula da ita a can Australia, amma kuma bai san 'yar shi bace. Kin san yayi losing memory. Ya manta duk wani abu da ya faru da shi gaba ɗaya. Amma ka ce min friend ɗinka ne tun suna nan. Ya aka kai bai manta ka ba? Ni kaina ya manta da ni. Kawai yana ɗauka ta ne a matsayin family friend kamar yadda aka faɗa masa. To amma me yasa ba su so su tuna masa? Ina tunanin an ce sai dai ya tuna a hankali da kansa. Ni dai ina ganin kai masa bayani yadda zai gane, ba wai yadda zaka rikita tunaninsa ba. Amma maganar gaskiya ta bani tausayi, kuma wallahi ni dai ka kawo ta nan, wallahi ba zan ƙyamace ta ba. Ni ma mace ce fa, kuma ina haihuwa. Haka ne, zan kira shi yanzu da na shiga ɗaki. Okay. Yana shiga ya zauna kan gado, ya rasa ta ina zai fara. Tsoro ma yake kar a ce ya zo ya kira ya rikita komai. Amma kuma tausayin Abla ba zai bar shi ba, in har bai kira Irfan ya masa bayani ba, ba zai samu sukuni ba. Wayarsa ya fiddo ya kira wayar har ta fara ringing ya katse. Ba na so na zama matsala a gare su, ya furta yana sauke ajiyar zuciya, sai dai kuma idan ya tuna ita Abla ɗin sai ya ji yana tausayinta. Kiran da ya shigo ne ya saka shi kalla da sauri ya ga kiran daga Irfan ne. Tunani ya fara ya faɗa masa ko kuma ya ƙyale. Har kiran ya katse wani ya sake shigowa, amma bai gama yanke hukunci ba. Hello, Fahad, sun iso? Shine abin da ya fara faɗa. Eh, har ma na kai su hotel su huta. Hotel kuma me yasa? Sun ƙi karɓar ta. Saboda me? Dalilai da yawa. Amma ba su ga larurarta ba? Irfan, ka nutsu, zan maka wata magana. To ina jin ka. Wannan yarinyar fa 'yarka ce. Ba ga kuna kama ba? Kuma baka ji irin son ta a ranka ba? Ta ya ta zama 'yata? Ni da ban taɓa aure ba. Kawai dai na ga kamar. Amma da mommy ta faɗa min cewar akwai masu kamanni irin namu, sai kawai na fahimta. Ajiyar zuciya Fahad ya sauke tare da faɗin, haka ne. Wallahi na yi tunanin 'yarka ce. Haba dai, ina ni ina ajiye ƙatuwar 'ya kamar wannan. Amma dai na mata alƙawarin idan na samu hutun shekara zan zo Nigeria. Daman ban taɓa zuwa ba. Murmushi Fahad ya yi tare da faɗin, Allah ya kawo ka lafiya. Amin ya rabbi. Ya katse wayar yana dafe kai, sai kuma ya kira lambar Diana. Uncle, ya kake? Diana, lafiya lau, ya yara? Wallahi suna nan ƙalau. Wata magana ce nake son yi da ke mai muhimmanci. To ina jin ka. Miƙewa yayi sannan ya jingina da jikin wardrobe, sannan ya faɗa mata komai tun daga ɗaukar da Irfan ya yi wa Zinat da kuma ƙaryar da ya yi saboda tsoron abin da zai je ya dawo bayan bayyanar ciki, kuma Irfan baya raye, sai kuma ganin Abla a yanzu da suka haɗa kan ya kai ta gida. Bai ma tabbatar da ita ɗiyar Zinat ba ce har sai da ya ga Nabiha da abin da Nabiha ta faɗa masa. Sai da ya gama maganar tas ya ƙara da cewa yarinyar musaka ce, tana buƙatar kulawa, tana da damuwa. Ina dangin mahaifiyarta? Sun ma ƙi karɓar ta. Dama ba ta jin daɗin zama da su, kuma yanzu sun ƙara samun matsala saboda ita musaka ce? Eh, to mu muna son kayan mu a haka. Na tausaya wa Zinat, ina son Zinat sosai wallahi. Ban san Zinat ta rasu ba. Allah sarki, Allah ya mata rahama. Amin ya rabbi. Amma kuma gaskiya bai kamata ka ɓoye ba. Ko da Irfan baya raye, bai kamata a sheganta mata ciki ba. Babu mamaki baƙin ciki ne ya kashe ta. Na ɓoye hakan ne saboda bana so a ɓata gawar Irfan, duk da a lokacin da ya kai ta gidan an ɗaura aure ne. Wannan babban darasi ne ga mata wanda soyayya ke rufewa ido. Da sun haƙura, da duk haka bata faru ba. Rabon wannan yarinyar ne shi yasa. Ko ba a yi haka ba, idan Allah ya sa za ta zo duniya, za ta zo. Amma ga yadda Zinat ta shiga a wancan lokacin. Kai, ya salam, kana da gaskiya amma ba wanda zai yarda. Gaskiya ban kyauta ba, ko Irfan ya ji abin da na yi ba zai yafe min ba. Ba haka ba ne, ai kai da Irfan kun zama ɗaya. Amma ni yanzu yanda za a yi masa magana ne aiki. Ni ma shine abin da nake tunani. Tunda likita ya ce kar a faɗa masa komai, a bari ya tuna da kansa. Amma dai zan yi magana da mom da dad, duk yadda suka ce zan sanar maka. Kuma don Allah idan ka je gurinta ka haɗa ni da ita, ka kuma turo min lambar ta. Gaskiya kamar ba ta da waya fa. Ayya, to ka haɗa ni da ita za mu yi magana idan ka je, please. To shikenan, ba damuwa. Kallon shi tayi cike da mamaki ta ce, kuka?
Kuka fa kake akan Abla da baka da wata alaƙa da ita. Ban taɓa ganin mace mara imani da tausayi ba sai ke. Sam baki tausayin yarinyar nan duk da larurar da take tare da ita. Nabiha, ke kaɗai kika rage wa Abla a duniya, amma sai gashi wani daban ya iya kula da ita amma ke kika kasa. Wani daban da baya da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da ita, sai ga shi ne ya ɗauki ɗawainiyar rashin lafiyarta har zuwa yanzu da ta warke. Abin da Zinat ta yi ne nake ramawa akan ‘yarta. Me ta yi? Idan har za ki tsani Zinat saboda abin da ta yi, za ki iya tsanar mahaifinki saboda abin da ya yi, tunda ita ma Zinat ai ta tuba kafin ta mutu. Ni kake zagi, Mustapha? Ba zagin ki nake ba, ina faɗa miki abin da ya kamata a ce na faɗa tuntuni, sai dai alkunya ce ta hana ni faɗa. Saboda Abla kake faɗa min ko kuma saboda Zinat? Duk wacce kika zaɓa. O, haka ma kace? Haka na ce. Miƙewa ta yi a fusace ta yi sama, sai dai garin sauri da fusata sai kawai ta gurɗe ƙafa ta faɗi yif. Wani ƙara ta saki, hakan ya saka Mustapha tashi da sauri ya ƙarasa inda take. Anti, me ya same ki? Ta faɗa tana kallon ta. Abla, ban san waye ba, ban kuma san me na yi masu ba. Suka watsa min acid a fuska. Sannan magajiya ta kore ni saboda kawai ban bar ki a gidan ba. Anti, na yi ta tunanin zuwanki. Tun ina saka rai har na fitar da rai. Na zo gidanku na tarar da wasu a ciki, kuma suka sanar min ba su san inda kuka koma ba. Shiru Abla ta yi tana kallon ta, sai gani ta hawaye ya ɗigo ta cikin mayafinta. Ki daina kuka, anti. Abla, tunani nake ni da ke waye zai taimaki wani, dukkan muna da larura. Akwai ragowar gold ɗinki da ke gurina, amma a yawon barar nan ne a gurin da muke samu mu kwanta aka sace. Ni ba ta wannan nake ba anti, ta lafiyarki nake. Anti, don Allah ki buɗe min fuskarki na gani. A'a Abla, me yasa? Saboda hankalinki zai tashi kuma za ki ji tsoro na. Ba zan ji ba, don Allah anti. Shikenan. Ta furta a sanyaye sannan ta ɗan ja mayafin baya a hankali. Fuskar ta yi wata kala, ta zama kamar ɗinki aka yi. Ko wata fatar ce ta fito a kan wata ta kumbure. Idanunta sun yi rami kamar babu komai a ciki sai ƙwayar. Ɗan rumtse ido Abla ta yi tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri Saratu ta rufe. Shi yasa na ce ba zan buɗe maki ba. Anti, Allah ya isan ki wallahi. Abla, ni na san rayuwar bariki ce ta koya min darasi. Duk kyau na da ake bi ake rububi, amma a ƙarshe da na samu tawaya sai gashi ina yawon bara. Ni kam mahaifiyata bata min gata ba, bata min adalci da ta haife ni a shegiya kuma a bariki. Amma duk da haka ba zan daina nema mata gafarar Allah ba kamar yadda nake nema wa kaina. Abla, wannan shine ƙarshen bariki. Kuka kawai Abla ke yi tana kallon Saratu, ita ma Saratun kuka take. Sai da suka yi mai isar su sannan Saratu ta miƙe tsaye. Bari na tafi. Inda kike gani na, a nan za ki same ni. Dan na san ni ba za a ƙara bari na shigo nan ba. Anti, ta furta tare da miƙewa tsaye. Ina kuma za ki tafi ki bar ni? Abla, ba zai yiwu na zauna haka ba. Za ki zauna anti, ba zan ƙara yarda ki kuɓuce min ba. Don Allah kar ki tafi. Abla, ta ya zan zauna a haka? Ni fa almajira ce, dube ni fa a ƙazance. Almajirai ma mutane ne ai. Ni ba zan taɓa yarda ba ko na bar ki. Tunda na taso a rayuwata, ke kaɗai ke so na, ke ce ke rarrashi na. Ina ganin ki a yanzu kuma wani farin ciki ya ƙaru, na ji farin ciki na ya dawo. Tun daga lokacin da na yi wayo har na kai yanzu, daga ke sai uncle, ku ne kaɗai ba ku ƙyamace ni ba. Kuma na gan ki, ta ya zan bar ki ki tafi? Juyowa Saratu ta yi ta rungume ta, to ya isa haka, daina kukan, ta furta tana rarrashin ta. Idanunta a lumshe tana cije leɓe ya shigo ɗakin. Sannu, ya furta tare da samun guri a gefen gado ya zauna. Kin ga yadda na faɗa miki dai, ɗaurin gida ya fi. Amma kika dage ke na asibiti kike so. Da na gida aka miki, ba lallai ya riƙa miki wannan zugin ba. Ni ban yarda na gida ba ne. Na shiga uku abban yara. Wai daga gurɗewa shikenan sai karaya? Tsautsayi ne idan ya zo ba yadda aka iya. Haka ne, Allah ya sawwaƙe ya kuma baki lafiya. Amin ya rabbi. Turo ƙofan aka yi, Hamdiya ce ta shigo. Sai ta gaishe su sannan ta kalli Mustapha. Ya aka yi? Abba, Muktar ne. Sai kuma ta yi shiru ta fashe da kuka. Me Muktar ɗin ya yi? Nabiya ta faɗa cikin tashin hankali. Mami, sai kuma ta fashe da kuka.
Da sauri ta miƙe ta bar gurin. Abban yara, don Allah ka kira min ita. Na ji me yake faruwa, mun shiga uku. Ki kwantar da hankalinki. Ba lafiya ne da ke ba, kuma kina ƙoƙarin ɗaga hankalinki. Kana ganin fa yadda ta fara magana kuma ta katse, wai me haka? Bari in je in jiyo ko mene, amma ni na san ba matsala ba ne insha Allah. Tana kallon sa ya wuce, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. A falo ya tarar da Hamdiya kwance kan kujera tana kuka. Hamdiya, ya kira sunanta tare da zama kan kujerar da take. Tashi tai tana goge hawayen, kanta a ƙasa. Me ya haɗa ku da Muktar ɗin? Abba ya faɗa min cewa shi ya zauna ya yi tunani gaskiya ba zai iya aure na ba saboda wai kar ya kwashi cuta. Waye ya faɗa masa kina da cuta? Na ga har test an miki babu. Abba, kawai sharrin mutane ne saboda abin da ya faru da ni. Yanzu ma ya ce zuwa gobe zai tura amsar masa kayansa. Ya ilahi. Kin ga, share hawayenki sannan ki daina ɗaga hankalinki. Komai da kika ga ya samu bawa muƙaddari ne, kuma zan yi magana da Muktar ɗin. Kai ta gyaɗa tana zub da hawaye. Duk yadda Mustapha ya so ya ga Muktar, abin ya faskara, kuma kamar yadda Hamdiya ta masa bayani hakan ce ta faru. Dan da safe aka turo masa mutane wai su karɓi lefe. Hatta mahaifinsa sai da ya so ya samu zama da shi, amma suka ce a'a, a yi haƙuri kawai. Allah ya zaɓa mata wani nagarin. Ɗan ƙaramin hauka Hamdiya ta yi masa a gidan, tana faɗin mami ce ta ja mata da ta dage sai ta auri Muktar bayan Abla ya fara gani yana so. Kullum cikin kuka da damuwa take. Ga Nabiha a zaune da karaya babu damar ta tashi. Su Haidar da Aslam ne suke rarrashinta, sai Mustapha da ya kasa samun nutsuwa ko a kasuwa. Da mamaki Momi take kallonta har lokacin ta kai aya. Diana, anya kina ganin maganar nan gaskiya ce? Idan har a ranar da aka ɗaura aure ya ɗauke ta zuwa gidan shi, ta ya za a ce daga yi sau ɗaya har ta samu ciki? Momi, idan ma ba 'yar shi ba ce, DNA test zai fayyace komai. Amma mun yi magana da Fahad, ya ce min yarinyar tana kama sosai da Irfan. Kuma lokacin tana jinya a nan, akwai ranar da ya taɓa shigo mana a gigice, ya ce kansa yana tsananin ciwo. Ai a ranar ya faɗa mana ya ga mai kama da shi, kuma tana kama da ni. Har kika ce hakan za ta iya faruwa tunda dole za a iya samun mai kamar shi. Haka ne, to kenan yarinyar shi ce? Ba mamaki Mommy. To yanzu ta ya za mu faɗa masa? Miƙewa Diana ta yi ta koma jikin mirror ta tsaya. Mommy, mun sani bayan rasuwar Yaya da kwana ɗaya rak aka kabarinsa ya tsage. Aka sanarwa da Daddy, ya je aka haƙa kabarin, aka kuma fito da shi yana motsi. Daga nan Daddy ya roƙi da a rufe abin har zuwa lokacin da zai samu lafiya. Duk da cewar Daddy ya yi ƙaurin suna a garin nan, amma kuɗin da ya bawa mai gadin maƙabarta da wanda suka haƙa kabarin ya saka kowa ya ja baki ya yi shiru. Aka cire zaman makoki, duk da tun a lokacin ya dace a ce an sanarwa da Zinat saboda tana da haƙƙi a kansa, tunda an riga an ɗaura aure. Mommy, duk da cewar Daddy ba Bahaushe ba ne, amma yana zaune a ƙasar Hausa kuma shi Musulmi ne. Mommy, ba a yi wa Zinat adalci ba. Ta saka hannu ta goge hawaye. Diana, ko da an faɗa mata a lokacin me za ta iya? Bai san inda kanshi yake ba. Kuma a lokacin muna tunanin ma Irfan ba zai tashi ba. Dan sai da ya shekaru 5 ba tare da ya san inda kanshi yake ba. Komai ni nake masa kafin ya tashi ya fara da kansa. Kuma lokacin da ya tashi ya manta komai. Kina gani ko ilimin da yake da shi ya manta. Kuma a lokacin mun koma England. Ta ina za mu yi contacting Zinat? Ke ma kin sani daga India yana samun lafiya England muka tafi. Mommy, amma at least da an nemo number ɗinta an faɗa mata, tunda Dad yana da mutane a Nigeria. Zai iya sakawa a sanar mata kuma ta dage sai ta gan shi, ta kuma gan shi ta faɗa masa ita ce matarsa. Diana, a gabanki doctor ya ce kar a faɗa masa duk wani abu da ya manta, a bari ya tuna da kansa. Mommy, kusan shekaru 20 da wani abun fa, sai yaushe zai tuna? Ga kuma ɗiyarsa da Zinat ta haifa masa har ta zama budurwa. Mommy, hakan na nufin ba za a sanar masa komai ba tunda har yanzu bai gane ba, kuma har ta zo ta tafi bai gane ta ba? Gaskiya ba za a sanar masa ba. Ba zan iya bari ya shiga wani halin ba. Kin san mahaifinku baya nan, duk abin da ya faru yana dawowa laifina zai gani. Mommy, Fahad ya sanar min yarinyar tana buƙatar ganin mahaifinta. Haka fa ta taso cikin gararamba, yanzu kuma ta gane mahaifanta. Mommy, don Allah a faɗa Irfan gaskiya. Ya taɓa aure har da 'ya.
Diana, kar ma ki kuskura ki fara wannan gangancin. Yarinyar ta yi zamanta a Najeriya, za mu tura mata ko. Ƙaran Irfan sosai suka ji, wanda hakan ya hana Mommy ƙarasa maganar. Gaba ɗaya suka fita da gudu. A jikin bangon ƙofar ɗakin mom ɗin suka tarar da shi ya manne sosai da bangon yana dafe kansa. Irfan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy ta furta tana ƙoƙarin cire masa hannu daga ka. Buɗe idanunsa yayi, wanda suka fara juyewa suka yi jajir, a take a gurin ya sulale ya sume. Ki buɗe mu Aziza ko ranki ya ɓaci. Ba zan buɗe ba, wallahi sai na koya muku hankali gaba ɗayanku. Ni za ku raina wa wayo? Shekara nawa ana abu ɗaya. Yanzu da kuka gama cin moriyar ganga kuka samu kuka ƙwace recording ɗin shine za ku nemi ku kore ni, to kun yi kaɗan. Glass ɗin tagar ta buɗe tana watsa fetur, duk suka matsa baya. Hajara banda kuka ba abin da take, dan magana ma ta kasa. Aliya ce ta yi ƙarfin halin cewa, wallahi duk abin da kike so za mu baki, amma dan Allah kada ki kashe mu. Wallahi ba zan buɗe ba. Da ban san halin ku ba ne. ATM ne dai gashi a hannuna na magajiya, zan kwashi iya abin da nake so. Takardun gidajenta ma ina da su, sauran kayan ku ƙone tare da su. Sai lokacin Hajara ta sake fashewa da kuka, ita kuma Aziza cikin rashin imani ta ƙyasta ashana ta wulla, sannan ta matsa da sauri, sai ji kake dam wuta ta tashi. Ita kuma da sauri ta silale ta shige banɗakin da ke tsakar gidan. Jin mutane sun fara shigowa ya saka ta shige cikin ayarinsu, da yake dare ne kuma ba wuta, haka ta samu ta silale ta gudu. Sosai take gudu har ta ƙarasa bakin titi. Tana haki, kawai ta ga wata mota ta tsaya. Kafin ma ta yi magana kawai ta ji an ja ta ciki da ƙarfin tsiya. Su waye ku? Kafin ma ta ƙarasa maganar ta ji an toshe mata baki tare da shaƙa mata wani abu, bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Hayaniya kawai take ji da kuma wata iriyar zugi a cikin kanta. Bata iya ganin komai ba. Ita dai ta ji alamun jiniyar motar asibiti, ta ji kuma an ɗaga ta an saka ta a mota. Tana ji wata iriyar azaba a ƙafarta. Bata ma fahimci mene ya same ta ba sai ta tabbatar a asibiti take. Kawai sai ji ta yi ana faɗin ƙafarta aka yanke, aka kuma ƙwaƙwale mata idanu. Wata mahaukaciyar ƙara ta saki ta faɗo daga gadon. To fa, ana wata ga wata. Ƙarshen alawa ƙasa, masu sauraro ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.